Bismillahirrahmanirrahim. Wace ce ni? Babi na 46. A fusace ya kalle ce ya ce mishi, kai kake ɗaurewa Rabi gindi kan duk wani abin da take yi min. Kana shiga cikin harkokin iyalina da yawa. A wurinka ta samu kuɗaɗen da ta sai gida har ta samu tashi ta bar ɗakinta ta koma can. Da taimakonka ta yi hakan. Ta yi min rashin kunyar da ya sa na hana ta zuwa biki Katagum. Sai da ka nuna min rashin jin daɗinka kan hakan. Ka ce ban yi mata adalci ba. Na hana ta zuwa cikin dangi, yanzu kuma ka shiga gidana ba izini ka je ka fito da ita ba tare da ka nemi izini na ba.
Ai ni kam in ina tare da kai, baka da wani aiki sai na ramukon bacci.
Kuma baka samu lokacin da kai waya ka gaya min abin da ake ciki ba.
Tunda in kana can kwana kake yi idonka biyu. Ko shi bai ce mata komai ba, to balle ni kuma da dama maganar bata shafe ni ba.
To ya ishe ni haka, na san duk ƙoƙarinka bai wuce wai kai ka nuna min kai kawunta ba ne.
Tun daga wannan lokaci sai wani irin rashin lafiya ya same ta, na kullum in ni ce da girki sai cikin dare kamar 10 zuwa da rabi.
Kan ya ƙarasa maganar da zai faɗa, Yaya Junaidu ya katse maganar tashi ta hanyar ce mishi, gyara maganar da kai ta ce min wai kawu.
Ya gama kallon labaran ƙasa zai yi wanka ya yi shirin kwanciya sai ka ji ta kurma wani irin ihu mai tsanani daga cikin ɗakinta.
Fusatar Yaya Almu ta yi yawa, tamkar dai ya mance a gaban Baba suke. Sai ya sake ce mishi, an ce maka wai kawu. Ni ina yi maka abin da kake yi min ne ko kai baka da matsala ne a gidanka?
In an je ganin abin da ya faru sai a same ta a mimmiƙe babu numfashi. Yaya Almu ya yi ta famar fifita yana tofa addu'a iri-iri sai kuma ta kama buge-buge tana firje-firje tana wani irin gurnani.
Yaya Junaidu ya ce mishi ina da ita. Ya ɗaga ido ya kalli Baba cikin natsuwa da girmamawa ya ce mishi, Baba, Mustapha ya yi min rashin kunya na ce min wai kawu da ya Baba ya ce rashin kunya mai girma kuwa, don ya kamata ya fi kowa sanin cewa kai ɗin ba wai ba ne tun da ya san uwarta ce ta sha nono ta bar maka.
Lailatu, Lailatu yana kiran sunanta. Sai ka ji an ce kai kul shiga hankalinka ba Lailatu ba ce wannan. Da sauri ya ce to waye? Sai a faɗi wani suna daban.
Don haka tun da ka nemi ya janye maganar shi ya ƙi, to ni na san kai ba wai ba ne a wurin uwata.
Na ce to ko za mu kai ta asibiti ne? Sai kawai aka daka min tsawa da wata irin murya mai ban tsoro.
Shi ya sa ma nake shugabantar da kai akan dukkan al'amuranta.
Matsa can munafuka, ke munafuka ce ba ma son ganin ki a kusa da mu.
Ni ma kuma ba zan yarda ya mai da kai wai ba, don ka wuce wai ɗin.
Da sauri Yaya Almu ya sake cewa ke Lailatu menene haka?
Yaya Almu ya maza ya ce, to ka yi haƙuri Baba, na janye maganar tawa, raina ne ya ɓaci da irin abin da Junaidu yake yi min.
Aka ce kai kul ka sake kiran wannan sunan, an gaya maka wannan ba Lailatu ba ce Zubaida ce. Mun zo ne mu taya ta murnar aure da kuma baƙin cikin shanye mata miji da aka yi.
Baba ya ce, i ai na san ranka ne ya ɓaci, shi ya sa ka yi mishi rashin kunya a gabana. Ya kuma nemi ka janye rashin kunyar taka ka ƙi, saboda haka zan koya maka yadda za ka rinƙa yin magana da shi nan gaba.
Ta auri sammatacce, an maka sammu, an sihirce ka, baka da kataɓus sai abin da aka shirya maka.
Ko ranka ya ɓaci, saboda Junaidu surukinka ne.
Baka gani saboda an rufe maka baki da ido.
Kai Junaidu, Yaya Junaidu ya maza ya ce na'am Baba. Baba ya ce mishi ka ɗauki uwata ka tafi da ita gidanka. Ku je can ku sasanta, ran da Lamiɗo ya gane kai ɗin kawunta ne da gaske ba kawun wai ba ne, sai ka mayar mashi da ita gidan shi. Umma ta yi maza ta ce a'a Alhaji, kar ka yi irin wannan hukuncin a tsakaninsu. Shi Lamiɗo ya ba Junaidu haƙuri kawai ya ɗauki matar shi gobe su tafi gida. Baba ya ce ba za ta bi shi ba, ai har da laifinki a cikin rashin kunyar da ya yi wa Junaidu a gabana ya kira shi wai. Junaidu wai ne? A haka Umma tana kuka Baba ya zartar da hukuncin in bi Yaya Junaidu gidan shi. Ni kam na yi matuƙar yin murna da hakan saboda na riga na gaji da Yaya Almu da matar shi. Ko da dai a yanzu na daina jin zafin da nake ji a zuciyata game da su. To amma kuma ina buƙatar ni ma in ɓoye musu cikin da nake da shi. Kamar yadda shi ma Baba ya ce bai son a baza labarin cikin. Ya fi so kawai a bar shi ya fito da kanshi a gani. Ina zaune gidan Yaya Junaidu daga shi har Anty Rahama ji suke yi kamar za su kashe ni. Saboda tarairayata da suke yi. Ga kuma 'ya'yansu da suke matuƙar ɗebe mini kewa. Waɗanda na yi matuƙar shaƙuwa da su nake kuma son su kamar me. Na yi matuƙar sakewa a gidan Yaya Junaidu sau 10, shi ma in zai shigo gidan sau 10 zai tambayi Anty Rahama ina Adawiya take. Ta ci abinci kuwa? Ta sha maganinta? Nan da nan na dawo cikin hayyacina na samu lafiya da kwanciyar hankali. A dalilin na rabu da ɓacin rai ga shi nan babu mai ƙuntata min. Yaya Almu kuwa ya zo gidan nan ya kai sau 10 don su yi magana ta da Yaya Junaidu. Shi ko Yaya Junaidun ya ƙi yarda su yi maganar, sai su yi hirar su gama. In ya kawo mishi zance na sai ya ce mishi mu bar wannan maganar tukunna. Sai ka gane ni ɗin ba wai ba ne. Yaya Almu ya ce haba Junaidu, na ce ka yi haƙuri kan abin da ya faru. Ba zan sake ce maka kawun wai ba, ka taimake ni ka bar ni in tafi da matata Junaidu. Yaya Almu ya shiru yana sauraron Yaya Junaidu ya ce mishi, to ko zan bi shi mu tafi? Sai kawai ya ji ya ce mishi to ka je sai na duba tukunna. Abin ya yi matuƙar ɓata mishi rai, ya ce amma dai ka san babu gaskiya da adalci a cikin lamarin nan naka Junaidu. Me na yi da zafi haka da za ka goyi bayan wannan abin da ake yi min? Me na yi wa Rabi wanda ba a taɓa yi wa wata ba? Ka fi ni adalcin aure ne? Yaya Junaidu ya ce to ka dai kama bakinka. Yana faɗin haka Yaya Almu ya miƙe ya bar gidan. Kwana 5 bayan nan sai ga aike daga gidan Baba ya maza maza mu je ana neman Yaya Junaidu da ni. A lokacin nan kuwa kwana na 40 ne cif a gidan Yaya Junaidu. Na yi mulmul, na yi gwanin sha'awa, na yi kyau har ba a magana. Na mai da jikina na murje na yi fes da ni, ga shi na yi 'yar ƙiba mai ban sha'awa. Mun isa gida muka samu Baban Tudu ashe shi ne ya zo. Na yi aiken muna shiga falo ya gan mu ya fara yin magana. An ce maka kawun wai Junaidu, ni kuma na ce maka kawun banza, kawun wofi. In ba kawun banza ba wa ke shiga gidan aure ya fito da 'yar shi?
Wannan yarinyar ce mara lafiya, ja'ira, mara kunya, mara jin magana. Kina wani zazzara ido kamar an shaƙe, kin samu ana ɗaure miki gindi kina yi wa Babangida rashin mutunci. A kan shi aka fara yin mata biyu. Me yake yi miki har ya ƙara aure? Wannan dai shi ne laifin nashi. In ban da shi kuma ban ga abin da ya yi muku ba. Kai Junaidu, ka fita daga idona, ka fita daga goyon bayan Adawiya da kake yi. Tana yi wa mijinta rashin mutunci. Wannan ai abin kunya ma kake yi. Dan me za ka riƙe mishi matar shi? Maza maza ka maida Adawiya ɗakinta. Yaya Junaidu ya amsa mishi ya kuma ba shi haƙuri, ni ma aka sallame ni na koma ɗakin ummana. Akan zan shirya in bi Yaya Almu mu tafi tare. Saboda har yanzu umman tana nan, dan baba ya ce ba za ta koma gida ba, za ta zauna nan ta kula da lafiyata. Sai na koma ɗakina tukunna. Ita ma za ta soma canje-canje da su, amma a yanzu canjin yana tsakanin Umma Amarya ne da Umma Ƙarama. Ina cikin zaman sauraron Yaya Almun ban san yadda aka yi ba sai kawai na ji an ce ya tafi ba tare da ya yi sallama da kowa ba. Tun daga nan ban sake komawa gidan Yaya Junaidu ba, ina zaune a gida daga baba har Umma ji da ni suke yi. Kamar za su lashe ni, gashi kuma wannan karon Umma Amarya ma ta zo. Tana nan kullum da sassafe take aiko min da abin karyawa wanda take shirya min da kanta. Sai dai, a yanzu duk da halin da nake ciki na kwanciyar hankali tunanina ya koma kan mijina. Na gaji da ganin abin da ake yi mishi, kullum ya zo gida sai ran shi ya ɓaci. So yake in koma ɗakina, baba ya hana, ni ma a yanzu na fi son ɗakin nawa. Yaya Almu mijina ne da muke matuƙar son juna ni da shi. Mafi yawancin abin da ya rinƙa shiga tsakanina da shi a baya daga matsalar rashin haihuwa ne. A yanzu ba na tare da wannan matsalar, ciki ne da ni har na tsawon watanni 8, har da wasu kwanaki. Ba na jin haushin kowa, ji nake tamkar ba zan sake ɓacin rai ba a duniya. Tunda babbar matsala ta an riga an yaye min ita. A yanzu babu abin da nake sha'awa irin a ce na zauna kusa da Yaya Almu na yaye mishi cikin da ke tare da ni, wanda nake ta famar ɓoyewa. Cikin manyan riguna ya gani, in ga irin nashi farin cikin da zai yi, to babu hali. Baba ya ce bai yarda a gaya wa kowa ba, sai dai duk da haka yau kam na yi kewar Yaya Almu. Ji nake tamkar in ganni a gaban shi, na tsunduma cikin tunanin hidimomin shi da alherorin shi iri-iri a gare ni, tun daga ƙuruciyata can baya lokacin da nake ganin tamkar ni da shi ɗin uba ɗaya muke, har kawo zamana da shi a matsayin miji da mata. Zuwan Lailatu da kuma haihuwar Rabi'atu da ta yi da abin da ya yi ta faruwa a tsakaninmu. A wannan na tabbatarwa da kaina cewar ya yi komai don ya yi adalci. Abin da ya faru na kuskure kuwa wannan ajizanci ne irin na ɗan adam. Don haka ba ma shi da yake mijina kuma ɗan uwana ba. Hatta Lailatu da ke kishiya wacce mafi yawancin saɓaninmu da shi ya shiga aukuwa ne saboda ita, na yafe mata duk wani abin da ta yi. In na gan shi kuma zan roƙe shi gafara kan irin 'yar rashin kunyar da na rinƙa yi mishi a dalilin kishi. Ko da yake dai ni dama ba mai ɗabi'ar maida wa miji magana ba ne, matuƙar dai ba wacce zai ji daɗinta ba ne, balle a je ana jero mishi fiye da abin da yake faɗa.
Yaya Almu ya maza ya ce, "A'a Umma, tunda dai kika je ba su ga girmanki sun dawo da ita ba, to babu abin da zai kai ni.
Saboda Ummana ta riga ta tarbiyyantar da ni da cewar shi miji girmama shi kawai ake yi, a kuma yi mishi biyayya.
Su bar ta ta yi ta zama." Ta ce mishi, "Kar ka yi haka."
Na miƙa hannu na ɗauki wayata na soma danna lambobin shi da nufin kiran shi.
Yaya ya maza ya ce, "A'a Umma, wannan ai wulaƙanci ne. Zuwa na har ya fi naki muhimmanci.
Karo na farko da na yi hakan tun bayan dawowa na gida.
Ba za ni ba."
Har ta fara alamar za ta shiga sai na yi maza na katse ta saboda tunanin wataƙila yana tare da matar shi, musamman ganin lokacin farkon dare ne.
A kan dole Yaya Almu ya amsa wa Umma za shi, ta kuma tilasta shi tafiyar tun tana nan. Da daddare ranar Lailatu ta dawo, sai dai dawowar da ta yin da wani ɗamarar ta sake zuwa.
Sai dai ina katse tan kiran shi ya shigo, ta yi ƙara har ta katse ina kallon wayar ban ɗauka ba.
Wuni take yi tana habaici ina kallon ta don ni ban saba irin wannan abin ba.
Ya sake har sau uku ban motsa ba, da dai na ga ba zai daina kiran ba sai kawai na kashe wayar tawa gaba ɗaya. Tsawon daren nan ban wani rintsa ba. Tunanin Yaya Almu ya dawo cikin raina. Ban san dalili ba, kishi ne yake damuna na ni ina gida a zaune Yaya Almu yana gidan shi tare da matar shi. Wajen wata 4 na bar mata shi ita kaɗai. Umma da ke kwance can gefe da ita ma ta haƙura da nata mijin ta bar wa Umma Amarya. Saboda wai ba za ta rinƙa bari na ina kwana ni kaɗai a ɗaki da tsohon ciki ba. Saboda ba ta san abin da zai faru cikin dare ba. Ta buɗe ido ta kalle ni ta ce min, lafiya yau kika kasa bacci ko wani abu yana miki ciwo ne? Cikin natsuwa na ce mata lafiya ta ƙalau Umma na. Yaya Almu ne kawai. Shiru ne ban ƙarasa ba saboda ganin yadda ta lumshe idonta a hankali ta kuma juya min baya. Alamar ba ta son jin maganar. Washegari da sassafe, sai ga Yaya Almu ya iso har cikin ɗaki ya shigo ya same ni. Dan da na yi sallah komawa na yi na kwanta. Ya yi kwalliya sosai ya yi matuƙar yin kyau sai wani annuri ke fitowa daga fuskar shi. Ga ƙanshin shi na kowane lokaci a tare da shi. A bakin gadon ya zauna ya zuba min ido yana kallo na, mai ya faru Rabi? Jiya kin yi nufin kira na kika fasa, na kira ki kuma kika ƙi ɗauka, daga baya ma kika kashe wayar.
Me kike son gaya min? Na ce ban kira ka ba. Ya yi murmushi ya ce ban san ki da ƙarya ba Rabina. Gaya min kawai in kin yi kewata ne. Na ɗaura fuska na ce in yi kewarka saboda me tunda kai ba tawa kewar kake ji ba. Ya ce uhum Rabi kenan.
Dama kin zo kin zauna a gida ne don kina tunanin zan rinƙa kewarki, don ki samu ki yi ta azabtar da ni ta haka? Duk abin da kika rinƙa yi min muna tare bai ishe ki ba sai kin baro gidan kin dawo nan kin zauna saboda in yi ta azabtuwa da kewarki. Saboda in ƙuntata in kasa jin daɗi don kina ganin in ba kya nan a gidan ba zan samu natsuwar da nake buƙatar samu ba. Saboda ki nuna min ni ɗin ba komai ba ne a wurinki. Saboda ki nuna min cewar za ki iya rayuwa mai daɗi ko da kuwa babu ni a kusa da ke. Har ma kina ganin in kin yi nesa da ni za ki fi samun kwanciyar hankali. Don haka me kika tanadar wa kanki wurin zama? To in ke mace za ki iya nuna irin wannan jarumtakar to ni namiji fa? Ko fa ni kaɗai ne mijinki iyakar kuma gatan da su Umma da Baba za su yi miki bai wuce dai wanda suke yi mikin yanzu ba. Su yi ta tattalinki suna tarairayarki kina ƙiba irin ta rashin zuciya. Ni kuwa fa? Ya zuba min ido yana kallo na. Ban san dalili ba sai kawai na ga na kama yi mishi kuka. Bai fasa ba ya ci gaba da maganar shi. Zaman gidan nan da kike yi dai ke ma kin san ba bisa yarda na kike yi ba. Fin ƙarfi na aka yi aka riƙe min ke. Don haka ke kin fi kowa sanin irin zaman da kike yi. Na je na kai ƙara gun Baban Tudu shi ma ban san me Baba ya ce mishi ba. Ya ce wai in ɗan ƙara haƙuri kaɗan. To zan yi ta yin haƙurin Rabi. Ba kaɗan ba ma zan yi mai yawa. To amma ki sani, daga yau ban yarda ki sake fita daga cikin gidan nan ba. Ko da kuwa gidan Junaidu ne, balle in ji labarin kin je wani wuri. Ko da kuwa yi wa su Umma rakiya ne zuwa tafiyarsu. Ki gaya musu na ce ban yarda da fitarki zuwa ko'ina ba, ki yi ta zama a gida tunda gidan yana miki daɗi. Kukan da nake yi ya tsananta, saboda na kasa hana kaina yin kukan. A dalilin kalaman da yake ta jerowa, waɗanda ba masu daɗin ji ba ne a wurina. Don kuwa alama ne na yana cikin fushi mai yawa game da zaman nawa. Sai ya ƙara matsowa kusa da ni yana cewa, gaya wa Baba yau za ki koma ɗakin ki Rabi. Sai mu yi tafiyar mu ki koma ɗakin ki ki yi zaman ki. Ke kin san ina son ki fiye da komai a duniya. Kin sani sarai ke ce mafi darajar abin da nake da shi a rayuwata. In kin yi abin da kika yin ne don ki horar da ni ki nuna min matsayinki, to na hori Rabi. Na kuma ƙara jinjina al'amarinki tun da ga shi ba barinki gidan ni ma na kasa zama a cikin shi. Rabon da in yi kwana 7 ina zaune a gida har na manta Rabi. Yau ina nan ne gobe ina can. Ki yi haƙuri ki yafe min abin da na yi miki wanda ya sa kika yanke wa kanki hukuncin yin nesa da ni, ba tare da kin yi tunanin abin da hakan zai iya jawo min ba. Ganin da na yi Yaya Almu yana shirin durƙusawa da gwiwowin shi biyu a ƙasa don ya roƙe ni.
To masu.